Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 25.
Kwarai ko.
In ba a manta ba, shirin nan guda 100 ne. Hadisin yau, kasan tun ana cewa an ruwaito hadisi daga Jabir, an ruwaito daga Usama, an ruwaito daga waye. To yau Abu Huraira ga shaidan ya ruwaito hadisin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shaidan fa.
To.
Kuma shi ya ruwaito hadisin, kuma ya zo ya gaya wa manzon Allah, kuma manzon Allah aka ce wai ya tabbatar da hadisin ga shaidan fa. Abu Huraira can ya ruwaito hadisin ga shaidan, kuma ya zo ya gaya manzon Allah, manzon Allah kuma ya tabbatar da wannan hadisin. Ga ya aka sa mana shi cikin Bukhari, daga shaidan yake. A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Shi sa ai kare ku ta kare.
Kwarai ko.
Tun da kuka ce wai Alqur'ani wannan hadisan suke fassarawa, to shi yasa muka ce sai mun fiddo hadisi guda 100, kuma kowane hadisi mun nuna muku ga ayar da ya karyata. Idan kuma kun ce ai hadisin nan aya yake fassarawa, sai mu ce to yanzu ga hadisin, ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Ku kawo ayar cikin Qur'ani. Abin da ke faruwa, alrama, mu shiga hadisin. Sahihul Bukhari, hadisi na 510.
510.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abu Huraira, bani hadisin a jana kallon shi. Daga Abu Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifzi zakati Ramadan. Ya ce manzon Allah ya wakilta ni in yi tsaron kayan zakka na Ramadan da aka fidda. Ya ce fa'atani atin, sai wani mutum ya zo, ina tsaron kayan nan da manzon Allah ya bani amana, sai ya ce in tsare kayan zakka. To ina cikin tsaron kawai sai wani mutum ya zo, faja'ala ya haso min at-ta'ami, kawai ya ci gaba da ɗiba abincin nan. Fa akhadtuhu, ni ko sai na kama shi. Shine wa qultu, sai na ce mashi wallahi la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bal sai ya ce inni muhtajun wa alayya iyalun wali hajatun shadidatun. Yace ni mabukaci ne kuma ina da yawan zuri'a, sannan ina cikin matsanancin buƙata, ina cikin halin talauci, don Allah kai haƙuri ka sake ni. Qal fa khallaitu anhu, yace shikenan sai na ƙyale shi, nace mishi je ka. Fa asbahtu, sai garin Allah ya waye. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo yake gaya ma Abu Hurairah, ba shi ya gaya ma Annabi ga abin da ya faru ba, amma manzon Allah saboda annabi ne na Allah, sai aka ce Allah ya sanar da shi. Sai yake cewa ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ya ce ma fa'ala asiru kalbariha, ya ce ya ka kare da wannan bakon naka na jiya na dare, bawan da ka kama wanda ya sata, ya kuka kare da shi? Ƙala, sai ce qultu ya Rasulallahi, sai na ce ya manzon Allah, ya ce mani ne shaka hajatan shadidatan wa iyalan, ya yi man kukan cewa yana cikin halin talauci ne, ga ya kuma da yawan iyali. Farahimtuhu, sai na ji tausan shi. Fa khallaitu sabilahu, sai na bashi, na ce to shikenan je ka. Qala, ya ce amma innahu qad kazabaka wa saya'ud, ya ce yayi maka ƙarya ne amma zai sake dawowa. Yace fa arabtu annahu sayaudu li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innahu saya'ud, sai na tabbatar cewa zai dawo tunda har manzon Allah ya ce man zai dawo. Farasattuhu, sai na yi mashi kwanton bauna. Faja'ala ya hasu min at'am, sai gashi ya zo yana ɗiba abinci kamar yadda dama manzon Allah ce zai dawo. Fa akhastuhu, sai na kama shi. Fa qultu la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah yau kam. Qala, sai ya ce da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalun la a'udu. Yace ya Abu Hurairah, ka ƙyale ni, ina cikin halin buƙata ne amma ba zan ƙara dawowa ba daga yau. Fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi, nace to shikenan je ka. Fa asbahatu fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Huraira ma fa'ala asiruk. Sai na ƙyale shi, washe gari ko manzo Allah ya ƙara tambaya ta, to me ya faru kuma je tsakaninka da shi abokin naka? Asiruk, wato bawanka wanda ka kama kenan. Qultu, kaje na ci ayati miskinan wa yatiman wa asira ko?
Ƙwarai kuwa.
Shine asir din. Qultu, sai na ce ya Rasulullahi shaka hajatan shadidatan, ƙarawaye irin kukan da ya man shi ya ƙara yi, ya ce yana cikin halin buƙata wa iyalan, kuma gashi da yawan zuri'a. Farahimtuhu, sai na ji tausayin shi, fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi, na ce je ka. Qala, sai manzo Allah ya ce amma innahu qad kazaba wa sayaudu, ya ce yayi ƙarya amma zai ƙara dawowa. Farasattuhu thalitha, sai ne mashi kwanton bauna kashi na uku.
Faji alai hasu min at'am, sai gashi ya zo ko yana ɗiba abincin nan. Fa akhastuhu, sai na kama shi. Fa qultu, ya ce la Arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka wajen manzo Allah. Wa hadha akhiru salasi marratin, wannan shine ƙarshen abin da ya faru da kai, kashi na uku kenan. Innaka taz'umu, kai kana ce mani la ta'udu, ba za ka dawo ba, summa ta'udu, sannan ka dawo, so uku kenan. Kala, sai ya ce da ani ƙyale ni, u'allimka, zan sanar da kai kalimatin, wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, waɗanda Allah zai amfanar da kai da waɗannan kalmomin, zan koya maka wani ilimi. Fa qultu, sai na ce ma hunna, to wani ilimi ne zaka koya mani, in ji Abu Huraira. Ƙala, sai ya ce iza awaita ila firashika, in ka zo kwanciya da daddare, ka zo kwantawa kan shimfiɗarka, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa, hatta takhtimal aya, hakka kai ƙarshen aya. Fa innaka, lalle kai in ka karanta wannan ayatul kursi, ya ce lai yazala alayka min Allahi hafizun wala yaqrabannaka shaytanun, har abada shaidan ba zai kusance ka ba, kuma Allah zai baka kariya. Duk sadda ka karanta ayatul kursi, to har garin Allah ya ba wani abu da zai same ka, in ji shi wannan bawan Allah yake gayawa Abu Huraira. Muna tafiya tare da ku?
Na'am.
Ana cikin haka sai manzo Allah ya sake tambaye shi, me ya faru ne tsakaninka da shi jiya? Sai ya ce ai wani abu ya koya mani, ya ce in dai na karanta ayatul kursi to ba wani abu wanda zai same ni, kuma shaidan ba zai ƙara kusanta ta ba. Qultu qala li idza waita ila firashika, shine maimaita wannan kalmar da ya gaya mashi. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqaka, lalle tabbas abin da ya kaya maka gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma huwa maƙaryaci ne. Ta'alamu man tukhatibu munzu salasi layalin, ka san da wa kuke magana kau tun kwana uku nan, ka san ko wane ne? Ya Aba Hurairah, ya kai Abu Hurairah. Qala la, sai Abu Hurairah ya ce a'a, ni ba san ko wane ne ba. Qala, wai sai annabi ya ce zaka shaydanun, shaydan ne kuka yi maganan nan da shi, amma abin da ya gaya ma gaskiya ne. Shi yasa sai ya zama wannan hadisin yanzu akwai shi na cewa in ka zo kwanciya ka karanta ayatul kursiyu ba abin da zai same ka, in ji shaidan. Shaidan ya gaya ma Abu Huraira. Shine yanzu a cikin wannan Sahihul Bukhari hadisi na 510 yana cikin wai hadisan manzon Allah, kuma daga shaidan aka anso shi. Yanzu cikin Sahihul Bukhari akwai hadisin da aka anso daga shaidan. Hadisi ba a anso shi daga shaidan. To tambayar da gare mu shine yanzu wannan hadisi tambaye wace aya ce wannan hadisin ya fassara? Ina ayar da wannan hadisin ya fassara cewa ana an so saƙo daga wurin shaidan a zo a isarwa mutane? Shi kuma Allah sai ya gaya mana a'a, in dai saƙo ne na addinin musulunci to shi annabi shi ne yake ansowa daga wurin Allah sai ya kawo wa mutane. Da haka Abu Huraira ba shi ne zai kawo wa annabi wani saƙo na addini ba, jira zai yi annabi ya faɗa sai ya je ya yi aiki. Inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Ya isa. Kaji a ƙa'idar saƙo ba abin da yake zowa daga wurin wani sai dai ya zo daga wurin annabi, sai annabi ya gaya wa mutane. Amma nan Abu Hurairah a ce zuwa ya an so daga shaidan kuma ya zo ya gaya manzo Allah, kuma aka sa mana shi a cikin littafi. Allah ce a'a, inil hukmu illa lillah.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الحاكمين.
Inil hukmu illa lillahi yaqussul haqq wa huwa
أسرع الحاسبين.
Cai inil hukmu illa lillahi yaqussul haqq wa huwa khairul fasilin. Sai mu je inil hukmu illa lillahi amara, je ka cikin Yusuf.
إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم.
Walakinna
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Saurari karatun nan da kyau. Allah ce mana ya hukunci bai zuwa daga wurin kowa illa lillahi, na Allah ne. In dai abu na addini ne to Allah ne zai gaya wa annabi, sai shi annabi sai ya gaya wa sauran al'umma. Amma yanzu ku duba fa yadda aka juya abun. Shi shaidan fa shi je shi Abu Hurairah wurin shaidan ya anso.
Ƙwarai ko.
Da ya anso kuma ya kawo manzon Allah. Wai kai ka taba ji mutum kada warware irin wannan abun? Addinin musulunci a ce shi Abu Hurairah zuwa zai ya anso daga shaidan, in ya anso ga shaidan kuma ya kawo manzon Allah, kuma shi kenan a sa mana shi cikin littafin Bukhari, shine abin da zamu riƙa karanta na addini. To amma tambayar mu shine ina ayar da wannan abu ya fassara?
Gaskiya ne.
Ina ayar da wannan abun ya fassara? Ina ayar take?
Wannan yana daga cikin hadisai guda nawa? Hadisai guda 100. Yau mun karanta na 20 Da biyar.
da bakwai.
Daidai, 25, Alaramma. Alaramma.
Alhaji.
Wato ka san wani sharri da suka gane? Yanzu in muka yi tambaya, in za su ba da amsa, to sai su canza tambaye don su ji daɗin ba da amsa. Maimakon su faɗi tambaye yadda muka yi ta, to sai su canza mata fasali saboda tsaba iya ha'inci. Bari ka ji shehin kwarkwata. Ka san akwai maganar da muka yi a wata shekara, muka ce to shedan da aka je ana jifa, aka ce wajen aikin haji wai shedan ne ake jifa. Muka ce to mu Qur'ani ya gaya mana shi shedan innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Allah ce shi shedan ba ku ganin shi. Sai muka ce to ya za ka yi ka ɗauki dutse ka jehi abin da baka gani, kuma ba Allah ne ya baka wannan umarnin ba? Shi Allah ce shedan baka ganin shi, shi ke ganin ka.
Ƙwarai ko.
Sai ya ce to wai tambayar da gare shi, to dama waye ya ce wai sai abin da ake gani kadai ake iya mu'amala da shi? Ai ba mu'amala muka ce ba. Sha muka yi a ɗau dutse a jehi abin da ba a gani bai cikin addinin musulunci.
Haka yake.
Amma da zai bada amsa sai ya ce to wa ya ce maka dama wai sai abin da ake gani ake iya mu'amala da shi? Sai ya ƙara na biyu ya ce wai sai abin da kuma ake gani ake iya yadda da shi. A addinin musulunci duka yadda da gaibu ne.
Haka ne.
Allazina yu'minuna bil gaibi.
Ƙwarai
Ba mu ga Allah ba, mu yanzu ma na raye ba mu ga Annabi Muhammad ba, ba mu ga wuta ba, ba mu ga aljanna ba, ba mu ga mala'iku ba, kuma mun yi imani saboda shine allazina yu'minuna bil gaibi. Shi ma wancan jiwa da za a ɗauki dutse a jehi wani abu a ce shaiɗan ne, saboda rishin aya yasa ba mu yadda ba.
Ƙwarai ko.
Kuma dai ka ga shaiɗan ƙarara, amma ka tsaya ɗaukar dutse, me zai hana a kawo bama bamai da gurneti?
Gaskiya ne.
To wai da ya tashi kawo mata aya ma, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, wai da ita zai man raddi. Wai ka san laula unzila alaina almalaikatu ko? Kawai sai ya ce wai laula nuzila alaina. Ka san su matsalar su rishin sanin Qur'ani. Kuma wai raddi ne zai man fa shehin kwarkwata kan izu ne hawa qala allazina unzila nan kawai he mai da ta ce wai laula nuzila. To shi kaga ba har je sani ba, balle ya ce nuzila guda bakwai ce.
Ƙwarai ko.
Balle ya ce a nuzila guda bakwai ce, babu ita a nan.
Gaskiya ne.
Eh, mu sa mu ji magana shi mana.
Na'am.
Bismillah.
Yanzu alhazai da yawa sun tafi aikin haji, kuma kamar yadda kuka sani, wannan social media na duniya ne gaba ɗaya. Yanzu abin da muke yi a nan, wasu suna nan suna kallo a Makka ko a Madina ko a wata ƙasa. To ko da maganar ba yanzu ya yi ta ba, amma sun fito da ita yanzu don su cuci mutane. Yanzu an tafi ibadar aikin haji, wanda yana daga cikin abubuwan da ake gudanarwa na aikin haji shine ramyul jamarat, jifan shedan. To ya ce wai babu jifan shedan, ƙarya ne. Hujjarsa wai ita ce, ko shubuharsa ita ce, ai Allah ya ce shedan ba a ganinsa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shedan da tawagarsa su suke ganin ku, ku ba kwa ganin su. Da haka ya za a yi ka jefa abin da baka gani saboda kai mahaukaci ne? Shi abin da ya faɗa kenan. To ga amsa. Amsar ita ce, shin daman sai abin da kake gani ne kake mu'amala da shi? Sai abin da kake gani ne ka yadda da shi? In wannan ne, ya ba za ka yadda da Allah ba, tunda baka taba ganin sa ba, kuma ya ce ba a ganin sa, la tudriku al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa al latiful khabir. Ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, amma kana sa goshinka a ƙasa kana sallah da zummar da wa kake? Allah. Mala'iku ka taba ganin su ne? Kafirai ne ma suka ce ba za su yi imani ba sai sun ga Allah ko sun ga mala'iku. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana.
Ka ji barna ko? Wai laula nuzila. Wa qala allazina, kan izu ne fa. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila ɗin nan, wai shine ya ce laula nuzila. To yanzu da Allah in zaka yi man raddi, don Allah me zai hana ka diba Qur'ani ka tabbatar ka tantance ayar nan yadda take? Ni wa zaka yi man raddi masu suka ba.
Gaskiya ne.
To wai ku, wai sai yaushe za ku fara karatun Qur'ani ma ku iya karatun Qur'ani sannan ma ku isa yi magana da ku? Eh? Yanzu daidai da unzila fa, nuzilan nan fa guda bakwai ce kwata-kwata. To baka san harji ba, balle ka san cewa nuzila guda bakwai ce. Kuma gaba ɗayan nuzila dama guda bakwai ɗin nan Da ta farko da ta ƙarshe su ne kaɗai a madaniya, guda biyar ɗin na tsakiya duk 'yan Makka ne.
Gaskiya ne.
Wa qad nuzila alaikum fil kitabi, kaga suratul Nisa yace nan ne ya fara, kaga madaniya ce. Sai suratul Qitali da muka karanta, suratul Muhammad kenan, wa amanu bima nuzila ala Muhammad.
Gaskiya ne.
Su ne kawai nuzila. Na tsakiyar kuma guda biyar ɗin su kuma duk a makiya suke. To baka san wannan ba. Yanzu kai ka jawo aya ka yi barna, yanzu cikin me zamu yi bayanin? Zamu yi na hukunci ko na ayar da take karantuwa? Ayar da ka gaza karantawa, dan Allah ga yamma yadda zaka iya fassara ta daidai.
Gaskiya ne.
Fassara dai ban ga yadda zaka ka karanta abu a barna kuma ka ce kuma zaka zo ka fassara shi daidai, wallahi bai yi ba.
Bai yiwu.
To shawara ta da ku shine, na yadda ku riƙa yi raddi, amma ina roƙon ku ku tsaya ku karanta Qur'anin nan ku san shi. Saboda in cikin karatu ne yanzu kai dan yi dan kuskure, wannan ba komai bane, amma tun da haka shirya raddi zaka yi min, ya kamata ko ban zaka ja ayan nan daidai.
Dole kuma fassara ta canza wurin.
Dole sai fassara ta canza ai. To tambayar biyu shine, alramma, kaga yanzu da zai kawo raddin sai ya fara cewa wa ya ce maka sai abin da ake gani ne ake iya mu'amala da shi? Mu'amala muka ce mu? Ko kuma sai abin da ake gani ake yadda da shi? Yadda aka ce ka duka ka ɗauki dutse, ba ka ganin abu kuma ka ce za ka jefe shi, wannan shine muka ce babu shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda ga alaramma, lokaci ma fa ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.